Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amidu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Mrs. Amidu, babi na 16. Cusa hannuna na yi cikin gashin kanshi ina cizon lips ɗina, tare da tura mishi na bai bari ba, ni kuma ban ji a raina na dakatar da shi ba. A iya sani na shi ɗin mutum ne mai matuƙar kamun kai, don haka sai na yi mishi uzuri, domin gaskiya ba zan iya cewa komai ba. Wato yayi Amidu ya iya biyar da mace kuma ya iya jiyar da ita daɗin da bata da wanda zai bata. Lokacin da ya gama min nan ya nuna min buƙatar na mishi, duk sai tsoro ya kama ni. Na girgiza mishi kai, dan wallahi ba zan iya wannan abun ba. Please taimaka ki mun mana, idan baki mun ba zan je Lamisa ta yi mun tunda ita ta fara min. Rantsa idanuna ne kamar zan yi kuka na fara mishi oral. Gashi ban iya ba, zan iya cewa tunda Jalal yayi ƙoƙarin tura min a bakina nake matuƙar kyamar abin, amma yau gashi ni da kaina nake kaiwa bakina. Ban san iya adadin lokutan da muka bata ba, sai dai lokacin da ya kusan zuwa ne yayi maza ya cire daga bakina ya shiga zuba min organ milk ɗin shi a ƙirjina zuwa cikina. Dago ne yayi ci gaba da sumbata na yana goga min organ milk ɗin shi a jikina. Kallon cikin idanun shi na yi sannan na zara bakina a nashi na ce, "Yaya Amidu, kai baka jin kyamar abin ne?" Sanya kan shi a wuyana yana cewa, "Babu abin kyama. Na sha naki ma balle nawa da na zuba miki a jikinki. Yana gyara jikin mace sannan zai gyara miki fatar ki har da my dearest." Kaina a kifa a ƙirjin shi ya buɗe mana ruwan wanka. Tunda muka shiga ruwan ya zuba mana gel, take ruwan yayi kumfa. Nan ma bai ƙyale ni ba, haka muka ci gaba da taɓe-taɓe. Da yake ya gani yarinya ce shi yasa yake biyar da ni yadda ran shi ke so, kuma bai damu da ya zan je ba. Muna gama wanka ya janyo towel ya naɗe ni a ciki muka fito. A bakin gado ya ajiye ni sannan ya koma ta ƙofar da yake shigowa ya danna wata 'yar ƙaramar keypad, sai ga ƙofa ya buɗe kamar lift. Ya shiga, juyowa yana murmushi ya ce, "Kwaso kayan ki zo mu je." Mamaki ya gama kashe ni, haka na kwashi kayan na je na shiga. Cire towel ɗin yayi ya rungume ni muka haura. Kai, mutumin nan tantiri ne. Har ɗakin shi muka isa. Sake baki na yi ina kallon ko ina cikin mamaki. Hand dryer ya ɗauko ya busar min da gashi na sannan ya gyara min gashin. Bayan ya gama shafa min mai sosai ya taimaka min na yi light makeup. Wannan shi ma na taya shi ya shirya. Kallon shi na yi cikin damuwa ce, "Ina matarka?" "Ga kinan," ya faɗa tare da yana kalle ni. Tura baki na yi cikin jin haushi na ce, "Ni ba matarka ba ce, ko ka manta kai da kanka kake kira na karamar karo, yau kuma sai gashi kai da matarka kana zuwa kana lalube ni. Ranar fa akan idanunka matarka ta zage ni wai ni karuwa kuma baka mata faɗa ba. Ni da na yi magana kamare ni." Idanuna ne suka ciko da ƙwalla, ajiye agogon yayye ta ko inda nake. Rike hannuna ya zaunar da ni a bakin gado sannan ya buɗe jakar da ya sa ni kwasowa ya ciro min wata sweden gown mai shegen kyau, red and white. Asalin gown ɗin red ce, baƙi ɗayan fulawar da aka jera da stone ɗin white. Dogon hannu ce da rigar wacce baka yi amfani da white net da red flower. Buɗe wata drawer ya ciro min bra da pant na saka sannan ya tsaya a bayana na saka doguwar rigar. Na juya ina kallon shi. Ticket na gani a ƙasar kayan na cire tare da kallon price na kayan. Zaro idanu na ina kallon shi, 200,000 Naija, wanda idan aka raba kuɗin zuwa kuɗin Spain ya tashi 500. Ɗaga min gira yi tare da miƙa min gyalena wanda shi ma red and white ne. Zaunar da ni yayi ya naɗe min tare da sa min pin ɗin da zai riƙe gyalen. Bai bar ni na saka turare ba, shi dai ya fesa, ni kuma ya fesa min body spray a cikin jikina tun kan na saka kaya. Takalmin da ya ciro min shi ma fari da ja ne tare da purse ɗin shi ya miƙa min. Kallon agogo na kamar zan yi kuka ce, "Tara saura, ina tsoron fitinar matarka." "Shikenan, ba sai ta yi miki duka kina cinye mata mijinta ba." Zaro ido na yi cike da mamaki na ce, "Ina ruwa na mijinta ya kawo kanshi? Idan ba ta son a cinye sai ta tattala shi ta adana abinta yadda wata ba za ta same shi ba." Ɗago kai yayi sannan ya ɗauki key motar shi ya ce, "To tunda kin san da haka me yasa kike damuwa tunda ba ta adana mijinta ba? Ke me zai hana ki adana shi? Kin ga kin rage hanyar da zai aikata barna a bayan ƙasa." Kallon shi ne idan ya bani haushi na ce, "Da yake an ce maka aure na kake yi ba, shi yasa zan adana mata kai. Next ta kira ni da karuwa." Murmushi yayi sannan ya ce, "In ce dai har da ni a kiran ki karuwan ne yasa aka fi jin haushin mai lamsi." Banza na yi da shi don na fahimci ƙure ni yake sanyi. Fushi na yi na zauna bayan na lura ya gama shiryawa. "Tashi mu je, ana jiran mu," ya faɗa cikin lallashi.
Kumbura baki na yi cikin jan haushi na ce, "Ka je ka ɗauki sungul ɗinka ku je, bani zuwa ko ina. Tashi mu je," ya daka min tsawa. Da sauri na miƙe ina ƙoƙarin ɓatar mishi baki na yi kuka. "Wallahi kika kuskura na ga an yi ƙwalla a idanunki sai na baki mungun wahala, sai kin yi da na sanin kukan ma. Na haka ki mun shiru." Gyaɗa mishi kai na yi, ya zo ya riƙo hannu na yi sarƙe da nashi. "Oh, the fourth reason because you love me." Ni na gaji da jin wannan yaron mai kama da zagin nan. Janyo kai na yi kan kafaɗar shi muka fito, babu kowa a falon. Kashe TV yayi da wutar lantarkin falon sannan muka fita. A sannu muke takawa har inda motar shi take, ya je ya buɗe mun na shiga, sannan ya dawo ta inda zai zauna ya ja zuwa muka fita. Riko hannu na yi ya ɗora kan motar yana tafiya yana kallo na. "Kin san sunan da ya dace da ke? Rapunzel. Idanunki kai ina za ki fi dacewa da Snow White, musamman da kika saka wannan kayan." Da yake har lokacin fushi nake, ko kallon inda yake na ƙi. So nake na yi kuka amma ya hana ni. Ni kuma ina jin a dakushe nake kuma ban ƙi na yi ta rikicin don raina ba, amma ya kasa, ya tsare kuma ya hana ni magana. Bai kula ni ba har muka isa gurin inda aka rubuta Couples Week. A hankali ya fito daga motar ya zagayo inda nake ya buɗe motar muka fito. Rufe motar yayi sannan ya riko hannuna muka fara tafiya. Muna isa bakin ƙofar inda aka saka escort ya mika masa kati sannan suka bar mu muka shiga. Double light ne ke tashi a cikin wani uban kiɗar da ke tashi a cikin gurin. Muna shiga MC ya fara sanarwa ga ɗan wasan Real Madrid number 6 Dabji tare da Mrs. Amidu. Take gurin ya ɗauki sowa. Hediya da ta taki saurayinta gurin zaro ido ta yi. A take ta fara neman layin Jamima da Sakina ta gaya musu, su kuwa suka ce ta ɗaukar musu a wayarta domin ta samu shaida. Sai dai kash, tana gama wayar ta ga ashe har an ba mu max min mun saka a fuskar mu. Mrs. Dabji, Mr. Dabji, kai da Mrs. Amidu za ku nemi juna, ba kai kaɗai ba, hatta sauran ma'auratan za ku nemi mazajenku da matarku. Sannan idan kun tsallake wannan mataki akwai mataki na biyu. A hankali aka hautsina mu sannan aka kashe wutar gurin, ya zama duhu ne. Sai blue music da yake tashi a gurin. A hankali muka shiga neman junanmu. Ya ƙi taɓa kowa saboda ƙamshin turaren shi mai sunan Knowledge. Shi nake ji, da zarar na je gurin sai na samu ba shi ba ne. An sanya muku lokaci minti 5 ku samu abokanku kafin lokaci ya cika, kuma kar ku kira sunarsu, lokacin ku ya fara. Kirjina ne ya fara bugawa, a tsorace na taka zuwa bayan wani mutum. Taɓa shi sai ji na yi an rungume ni ta baya. Kamshin turaren shi sanya na fahimtar waye ne. Dan bakin jaraba sai da ya taɓa bururi na yana min haka na sake murmushi na ce, ai kuwa saura kiris na rungume wancan. Kan shi a kunne na yi ce, da kin sa zuciyata ta buga kuwa, domin bindiga zan yi kuma in bindige ɗan banza. Lokacin ku ya cika, a kunna mana wuta mu ga suwaye suka faɗi. Ko da aka kunna wutar, mukan already muna riƙe da hannun juna. Wasu sun faɗi yayin da mu muka tsallaka tare da wasu guda uku. Zan iya cewa haka muka yi ta abubuwan burgewa kafin muka samu kyautar masoyan da suka fi dacewa tare da shigar da muka yi, inda shi ma ya sanya farin kaya mai ratsin ja. Wani ƙaramin sarƙa suka bashi na white gold ya saka min, shi kuma ya ciro zobe diamond ya saka min daidai hannuna. Murmushi na yi ina kallon shi, na ma rasa bakin magana. Sai tsintar kaina na yi da sumbatar bakin shi. Da sauri na ɗauke kaina ina murmushi, shi ma murmushin ya yi min sannan ya ce min, "You are my angle." Da haka muka bar gurin taron, ko na ce muka ɓace wa Hidiya. Ta yi baƙin ciki sosai kuma bidiyo bai ɗauku ba. A gajiye muka dawo gida wajen ƙarfe 2 na dare. Kallo na yake a nutsa cikin dabara da mungun wayo ya ce min na je ɗakin shi na kwana. Wani irin kallo na yi mishi mai cike da mamaki, duk da kuwa a gajiye nake amma bai hana ni tattaro dukkan wata juriya ta ba na ce, ina matarka take? Shin yaya Amidu me kamai da ni ne? Lusara sha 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 kamai da ni, ban san me nake ba. Ita matarka me amfanin ta da ba za ta je ka kwana da ita ba, sai ni wacce aka bata amanar ka? Ki min shiru mara kunya kawai, kuma ke kin isa ki hana ni abin da nake so da ke? Guda nawa kike da har zaki gaya min maganar banza? Mu je yau na cire miki rashin kunyar da yake ajiye kayan a ranki. Jikina ne ya ɗauki rawa amma bana jin zan yarda da wannan rashin mutuncin. Cikin tsiwa na ce, babu inda zani, kuma wallahi ba za ka ci gaba da lalata min gobe na ba. Daga hannun shi zai mare ni, na tsira mishi ido ina kallon hannun shi. Imana ka mare ni sannan an jima ka dawo kamar zaka cinye ni. Wallahi ba zai yiwu ba, ba za ka ci gaba da cutar da ni kana kuma biyan buƙatar kanka A kaina ba, sannan ka ɗaga muryarka ko hannunka a kaina, tunda na san ni ce nake rufa maka asiri idan ka kwaso balbalin bala'inka. Ture ni yayi jikin mota yana zare min ido. Tsabar tsoro jikina har rawa yake, amma bani da yancin ƙwace kaina. Abin da ban yi tsammanin zai man ba shi yaya Amidu da yake ƙoƙarin yi min. Cikin kuka an ce mishi, "Ka kyauta a waje da kake ƙoƙarin cutar da ni." Jikin shi ne yayi mugun sanyi. Riko hannu na yi muka shiga ciki, ban san meye ya tuna ba ya kai ni ɗaki na. Har zan shige ya riko hannuna tare da janyo ni waje. Amin, sorry. Goge kwalla na yi sannan na ce mishi, "Never mind." Sumbatar goshi na yi cikin jin daɗi, shi kan shi ya yarda bani da riko. Dan a inda ya yi min na ajiye rigima. So I can say irin mu ba su da yawa a cikin wannan duniya. Don haka yana gama rungume ni ya raka ni har ban ɗaki. Sai da ya ga na yi wanka na canza kaya, a nan ne mutumin ku ya ce bai san da wannan zancen ba. Dan ga baki ɗaya birkice man yayi. Cikin tashin hankali na riƙe hannunsa ina girgiza mishi kai. Na rasa wannan fatanar da ya same ni dare ɗaya. Yaya Amir ya kwarkwance min. Da ƙyar na lallaɓa shi muka raba lafiya. Bayan ya gama sanya min tatli fingers ɗin shi a bajina ɗina. Na yi kuka har na gode wa Allah. Bayan fitar shi ne na je ban ɗaki na zauna a ruwan zafi saboda ciwon da ƙasa na ke min. Ina fitowa na shimfiɗa abin sallah na yi nafila sannan na kwanta a gurin. Ina kwanciya ba a jima ba aka kira sallar asuba. Na tashi na yi, ina idarwa na kwanta rubda ciki a gadon. Sau biyu yana duba na, ganin alamun na yi sallah ya sanya shi fita ya tafi kulob ɗin su. Ban farka ba sai ƙarfe 1 saura. Kamshin turaren shi ya tada ni. Ashe rigar shi ce a kaina kwanta. Tashi na yi na je ban ɗaki na yi wanka da brush sannan na fito na saka pant a cikin bra. Ban saka ba ina ta jin ihun Lamisa. Ɗaukar rigar shi na yi na bi wannan hanyar da yake shigo min, nima na bi na saka mishi kayan shi. Duba wata riga na yi dark green na saka, ya kuwa sauko min har gwiwata sannan na fito ta asalin ƙofar ɗakin. A hankali nake saukowa, fuska na ɗauke da makeup dan ban san dalilin shi na tanadar komai a ɗakin shi ba. Ƙura min ido duk su huɗun suka yi. Ina zuwa daidai gurin su na yi wata munafukar miƙa tare da turo musu burodi na. Sake baki suka yi. Baza gashi na ne wanda yake jike jigab da ruwan makirci. Ban kalle su ba. Na ɗan shafa tummy ɗina na ce, "Sweetest, ina nan zuwa, dole na yi overfeeding because I no go fit take nonsense." Jamima na jin mahaukacin turancin da na yi ta tattaro kayanta ta bar gidan, aka bar Sakina da Hediya tare da Sungula. A fusace ta yau kaina na shige ɗaki da gudu ina mata dariya. Da gudu ta je kicin ta ɗauko wuƙa za ta ɓurme ni. Ta gama haukar kuma ta hana kowa kusantar ta. Kiran shi aka yi, yana shigowa ya kalle ta sannan ya ce, "Lamsi, kar ka kuskura ka taɓa ni don wallahi sai na cika maka, azzalumi, macuci, mungu. Me ya haɗin ka da Farisa kuka fita jiya? Wato amana ta kake ci? Allah ya isa ban yafe maka ba, kuma sai na kashe ta." Cikin rarrashi ya ce wata 'yar class ɗinsu ne ta gayyace ta. A sannu a hankali ya gama tsara ta tsaf sannan Yahaya suka tafi ɗaki. Daga nan ya bata tsarabarta na diamond. Sai murna take kallon ta yi sannan ya ce, "Babu, na gode." Da sauri tana tafiya ta ce, "Bari na je na nuna wa friend ina, maybe sai dare zan dawo." Burin shi ta bar gidan, amma dan kar ta fahimci haka sai ya ɓata rai. Haka ta fita, yana jin motsin barin ta gidan ya rufe ƙofar ya sauka ƙasa ta barauniyar hanyar shi ya shige ɗakina. Ina kwance na lulluɓe da towel ya shigo. Janye towel ɗin yayi ya riƙe, a hankali ina tura mishi baki sannan na ce, "Sai da ka gama jagwalgwalan da matarka zaka zo ka taɓa ni?" Zara towel ɗin yayi ya wurga ƙasa sannan ya kalle ni cikin jin daɗi. Shafa ƙirji na yi zuwa ƙasa kafin ya sauke ajiyar zuciya. Tura fuskar shi na yi cikin damuwa ce, "Kai baka da wata damuwa ce sai ta taɓa ni?" Zara towel ɗin yayi ya wurga ƙasa sannan ya kalle ni cikin jin daɗi. Shafa ƙirji na yi zuwa ƙasa kafin ya sauke ajiyar zuciya. Tura fuskan shi na yi cikin damuwa ce, "Kai baka da wata damuwa ce sai taɓa ni? To ya zan yi idan baki bar ni ba sai na je gurin matata? Shi yasa na ganka nan ba, ai ka san da matar ta haka kake wannan maganar." Bai damu ba da mitar da nake mishi, asali ma kamar zuga shi nake yayi abin da yake so. Jin hannun shi da na yi a ƙasa ta yi sa ni zillewa tare da ture shi. Ƙara min ƙarfi yayi tare da sauke ajiyar zuciya. Bai fasa ba ya ci gaba da yamutsa na son ran shi. Ni ma dai da tafiya ta yi nisa sai gani na miƙa mishi kaina baki ɗaya ba tare da masaniyata ba. Sosai ya ci gaba da yin yadda zai samu ya biya buƙatar shi. Dago kan shi tare da murmushi, musamman da ya ga yadda nake a ruɗe.
Kifa kan shi yayi daidai wuyana, ina jin shi yana karanta addu'o'in saduwa da iyali, sannan ya ci gaba da kashe ni da wutar ƙaunar shi, wanda ni kaina ban san na tafi har haka ba, sai da na ji yana ƙoƙarin ratsa jikina na dawo hankalina. Kafin ka ce na miƙe tare da haɗa dukkan ƙarfi na ture shi, ashe wa kaina zan yi, domin madadin ya koma baya sai shigewar da ya yi da mungun ƙarfi, wanda ya sa ni jin numfashi na yana shirin tsayawa cak, har cikin maƙogwaro na ji abin shi. Wani irin ruɗaɗɗen kuka na fasa tare da danna mishi cizo a gefen kafaɗar shi. Yayi nisa sosai baya kuma jin komai, duk da cizo ya kushi dokar duk da na kai mishi. Amma kamar ƙara mishi ƙaimi na yi, domin kuwa ci gaba yi da abin da ya niyya. Sake buɗe ne yadda zai ci gaba da raruke ni. Kai na ga tashin hankali, domin ko wannan mutumin mungu ne na irin zamanin farko. Tsantsar mugunta, ko tausayi na baya yi. Rike damtsen hannun shi ne cikin kuka ce, "Dan Allah ka ƙyale ni haka, wallahi wani abu zai fito ta bakina." Da gaske ina fitowa ta baki, to ta ya kika magantu? Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Wayyo iya kaka, wayyo mami, wayyo Lamisa. Zo kika yaya Amadu ya takaita ni, wallahi ya fasa min ciki na, wayyo kayan ciki na yake kwasha, wayyo. Wayyo ni na ga ta kaina. Allah ya gama kunce min duk wata ƙarfe na jikina, wallahi ba zan kuma moruwa ba, na rantse da Allah ba zan kuma taka ba, wayyo ni marainiya. Take tsaya tare da zuba min ido. Za ta ƙyale ni mungun zai yi, sai kuma ya haɗa bakinmu ya ci gaba da abin da ya saka kanshi. Duk yadda na so kwatar kaina da duka da tsiwa duk na yi, amma bai ƙyale ni ba, sai da muka raba reni sosai ya nuna min shine a sama na. Idan yayi magana dole na ce to na yi laushi domin na barzu a hannun yaya Amidu. Yayi iyayen shi na yi magana na ƙi, asali ma rufe idanuna nake yi. Baki kallon shi saboda tsabar tsoron shi. Alƙur'an ya bani wuta sosai, ya maida ni wata irin matsoraciya a dare ɗaya. Ya ta gayyara ni, ya cire min duk wata rashin kunya da rashin hankali, sannan ya rungume ni a ƙirjin shi. Kafin wani lokaci jikina ya ɗauki zafi saboda kukan da na yi. Wayyo Allah na.
To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.